Za mu fara karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Yusuf Nasir Sale da ke cewa Hajiya Naira ta shiga tsakani, lokaci zai nuna waye ya yi tasiri. Yayin da Aminu Ɗayyabu ke cewa Najeriya tana buƙatar matashi wanda zai duba matsalar jama'a, amma kana gani ana cin hanci, abin kunya ne wannan a idon duniya. Salis Abdulwahab ko cewa yake ai mu mun fi so a ci gaba da tafiya a haka, domin kuwa hakan shine ci gaba. Yayin da Adamu Sin ke cewa Najeriya kenan, Allah ya gyara mana wannan ƙasa ta mai albarka. Yayin da Suleiman A Hamza ke cewa Najeriya ƙasa ta. Suleiman Sa'id Bebeji ko cewa yake ba kuma yake kawo irin wannan abubuwan ba face rashin tsari da son zuciyar alƙalai da kuma cin hanci da ke taka rawar gani a Najeriya. Ra'ayin Abubakar Hamisu Kuki ko cewa ke rashin tsari da kuma cin hanci shi ke kawo mana irin waɗannan cin karo da juna da ake fama da shi a ɓangaren shari'a. Fatan mu kawai shine Allah ya kawo mana ƙarshen cin hanci da rashawa a Najeriya. Yayin da Ahmad Garba ke cewa cin hanci ne matsalar kawai, idan har za a bar kotuna sai aikinsu ba tare da rashawa ba, to babu shakka babu yadda za a yi a ci karo da juna a ɓangaren shari'a. Iyakacin ra'ayinku kenan da za mu iya karantowa a daidai wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bayyana ra'ayoyinku akan wannan maudu'i da muka wallafa muku a shafinmu na rediyo, wato Rahama Radio 97.3 FM, domin karanto su a labaranmu na gaba. Adamu Abdullahi a labaran Rahama.